Mun haɗin nan sai in ji gaba ɗaya rayuwa ta gurɓace mun kawai, na ƙagara in kuma haɗuwa, kuma gashi duk sati za mu haɗu. Ta idan muka gama haɗuwa da mitin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na dawo.
يحاضرني فتيان صدق.
Sidiƙin sai sabari na gaskiya su hadarto ni, su zo wajena su karɓa daga gona, ni kuma na karɓo daga hadarar manzon Allah.
قد
Sharu fitiyanu sidiƙin.
قد أخلصوا إلى الله قصدا.
Haƙiƙa waɗannan samarin na gaskiya sun tsarkake nufinsu ilallahi zuwa Allah.
لن نموت.
Ba za mu mutu ba ni da su irin mutuwa ta ammawa.
ولن نحيا.
Ba za mu kuma yi rayuwa ba rayuwa irin ta dabbobi. Rayuwarmu rayuwa ce ta arifan Allah, masoya manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. تنازع كأس الذكر أصحاب شيخنا.
Sahabban shehinmu Shehu Ahmad Tijani sun yi miƙeƙeniyar ƙwarya ko kofi na ambatan Allah. Wannan ya kakkaɓa ya miƙa wannan, shi ma wannan ya kakkaɓa. Amma kakka zaci wani abu ake sha, a gundarin zikirin Allah shine sabon Shehu Tijani mu kenan. Shi muke ta sha da junanmu, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan.
وذكر رسول الله.
Da kuma ambatan manzo Allah mun yi miƙeƙeniyar ƙwaryarsa.
في أرفه المحيا.
Cikin mafi ɗaukaka da ƙayan nan na wato rayuwa.
فطورا لوراد.
Wani yayin ƙwaryar nan ta zikiri da ambatan manzo Allah za ka ganta ga masu gangarowa.
وطورا لصادر.
Wani yayin kuma za ka ganta ga masu gangarowa.
وعاونة للحي.
Wani lokacin kuma ƙwaryar zikirin Allah da ambatan manzo Allah za ka ganta lilhayyi ga dangi.
أحسن به سعيا.
Ka kyautata da wannan aiki na ambatan Allah da ambatan manzo Allah abu ne mafi kyau, kai ko ka kyautata da shi.
نهيم به دورا.
Musu in yanzu muna gigi cewa bihi da ambatan manzo Allah ɗauran wani yayin shi da annabi muna gigi cewa. Mun narke mun kiɗime. Ta
وطورا بسره.
wani yayin kuma muna gigi cewa bi sirrihi da sirrin manzo Allah.
وسر رسول الله.
Kaga kuma sirrin nan na manzo Allah naɗi ne a bisa naɗi.
ɗيا على ɗيا.
Farke shi da saninsa sai Allah. Amma haka muke gigicewa muke kiɗimewa da shi.
فداها رسول الله.
Shehu ya ce kaga ɗaha Rasulallahi manzon Allah nuridu shi muke nufi. Ya yi taƙadimul mafa'uli ne alal fi'il wal fa'il saboda muhimmanci da tabbatar da haka.
نعم.
Ɗaha manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi muke nufi.
مرسل ذاته.
Abun aikowar zatin Allah.
فلا سؤدان روم.
Ba suda muke nufi ba.
ولا ريا.
Wala rayya ba kuma rayya muke nufi ba. A tafiyar mu annabi Muhammadu kawai. Ba suda muke nema ba, ba rayya ba. Ka dai san wace ce suda ko naira. Rayya kuma son girma da neman shuhura ko neman duniya ba shi ne a gabanmu ba. Annabi Muhammadu kawai shi muka nufa.
ولم لا.
Dan me ba zan faɗi haka ba ko in ce annabi Muhammadu muke nufi?
وعيني قد رأته بيقظة.
To haƙiƙa idaniyata ta ga annabi a farke ƙuru-ƙuru. Duk waliyar da suka ga annabi ai su suke faɗa. Tun zamanin sahabbai ana ganin annabi ido da ido bayan ya koma ga Allah. Duk sahabin da ya ga annabi yana faɗa ya ce na ga annabi a sifa kaza, a hali kaza, a farke. Haka duniya bata gushe ba da mazaje da suke ganinsa ƙuru-ƙuru har zuwa yau. Kuma idan sun gani su suke faɗa, idan ba su faɗa ba wa ya san sun gani?
واو.
A'a, duk waliyan Allah nan kuma ba nema suke wai a ce ka yadda ba, a'a, cewar mun ga annabi girma ne ga annabi, girma ne gare mu mu ma, kuma farala ce ta Allah, ni'ima ce. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Shehu mu Shehu Ahmad Tijani Haka Allah ya hore masa yake ganin manzon Allah tun da ya ga annabi ido da ido ya karɓi ɗariƙa. Annabi bai kuma kubuce wa idonsa ba ko da dai da ƙiftawar ido. Walaisa yagibu anhu miqdara ɗarfati. Misalin ƙiftawar ido. Shehu Mukulli to haka Maulana Shehu Khalifa sa gashi haka ya gada. Ashe ce na gan shi ƙuru-ƙuru a farke ido da ido. Dalili akan ganin Shehu ga annabi ko suna da yawa. Na
بحي الذي أهوى.
ahawa a dangin nan da nake son su shine na gan shi a dangin Larabawa yana cikakken Balarabe.
مدى الدهر والدنيا.
Ni ko ina son dangin annabi Larabawa matuƙar wato zamani kai matuƙar duniya ma ni ina son Larabawa saboda soyayya ta manzo Allah.
وأيضا أرى عينيه.
Hakika komawa cikin magana a idaniya tara ina ganin ainihi ainihiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana yin kama da ainiya ilahiyya wajen kyawu da jamala.
تشبه عينه. جمالا. فهل تلفي لأحمد من سنيا؟
Shin yalla ko kana samun wanda yake abin biyantawa li Ahmad ga annabi Ahmadu, ko kana samun min suniya abin togacewa ga annabi a ce ya fi kowa in dai ba wane ba babu. Kuma ainihiyar annabi ta yi kama da ainihiyarsa, ainihin lamarin kenan. Na'am.
عليه صلاة الحق.
Salatin Ubangiji na gaskiya ya tabbata ga manzon Allah.
ما قال مغرم.
Matuƙar faɗin nan na wato mai bege ya faɗa.
تذكرت.
Ya ce na yi tintintini.
والذكرى.
Alhali tintintinin haɗuwarmu da ma'aiki tana gurɓata maraya ta gare ni.
تقدر للمحيا. حرف الثاء. سقفت عجاج الخلق ما عاش عايش بذكر الذي منه تطيب المعايش. فملك وسلطان الملوك خديمه وذا شرف لم يخمشا فيه خامش. خرجنا من الأغيار بالذكر دائما بحب رسول الله تنفى الفواحش. على بدل المختار دون سوائه على بدل المحمود ما أنشأ. لئن غاب عنكم ذا الحبيب فإنه بقلبي فلا يحدش فؤادي يخادش. زمان رسول الله وهو مكانه وذلك حزن الأمد إن رش رائش. خليفة رب العرش وهو أمينه وقد خدت الخمسيه الفرائش. وشمس الهدى ليس الإذا هيكل الندى وهو شاف يوم القيامة نائش. سنائي عليه قد كفاني فسليا عليه إلى الآباد فهي المعايش.
Na'am.
حرف الثاء.
Na'am.
سقفت عجاج الخلق.
Yace na miƙar da karkace-karkacen nan na halitta.
ما عاش عائش.
Ko da yaushe mai rayuwa ya rayu.
بذكر الذي
Na miƙar da karkace-karkacen halitta ne da sababin ambaton wannan da ma'aishu marayata take yin daɗi minhu daga gare shi.
منه تطيب المعائش.
Shine annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Da shine rayuwa kowa take daɗi da sababinsa. To na miƙar da karkace-karkacen halitta da sababin ambato na shi, kowa ya kuma miƙe karkatacce ya daidaita. Na'am.
فملك وسلطان الملوك خديمه.
Mulki ne na Allah, sultanul muluki, sarkin kuma sarakuna shine Ubangiji Allah. Khadimuhu hadimansa ne, shi ko shi gundarinsa mulkin Allah ne. Allah kuma hadiminsa ne, don shi ne awwalu makhadumin, farkon abun hidimtawa a hadar Allah annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وذا شرف.
Wancanan ka ko wannan matsayi na annabi da na faɗa ɗaukaka ne da girma.
لم يخمشن فيه خامش.
Wani mai tamka mari ko shi ne lam ya hamishan babu yana mai tabbata da samunsa ko ƙoƙari baya sa bayar da shi.
Mai nema ya je ya wahala, ya duka, ya yi wannan baya samunsa.
خرجنا من الأغيار.
Shehu ya ce mun fita minal agayari daga gairorin Allah.
بالذكر دائما.
Da ambaton Allah tutur.
بحب رسول الله.
Tumfal fawahishu an kore mana alfashoshi daga barinmu bi hubbi rasulillahi da sababin soyayyen mu manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. ألا بدل المختار.
Ala ku saurara, ni in ya bajalil muhtaru abin zaɓin Allah ya ishe ni.
دون سوائه.
Koma bayan waninsa kowaye, annabi ya ishe ni.
صلى الله عليه وسلم.
Ala ku saurara.
بدل المحمود.
Abin yabon Allah, abin yabon bayan Allah shine annabi Muhammadu ya ishe ni.
ما آش عائش.
Ko da yaushe mai rayuwa ya rayuwa, to ni annabi ya ishe ni.
لئن غاب عنكم ذا الحبيب.
Idan wannan masoyi sallallahu alaihi wasallama ya faku daga barin ku, bi haƙiƙa ne in ya annabi yana zuciyata, babu yana fakuwa daga barin zuciyata.
فإنه بقلبي. فلا يخدش فؤادي خادش.
Hadish saboda haka hadishu mai aibatawa la ya hadishu adiya babu yana iya aibata zuciyata dan annabi ne a ciki. In kuma ka ce za ka aibata ni, kai za ka ɗauki aibin. Na'am.
خليفة رب العرش.
Annabi Muhammadu shi halifa ne na Ubangijin al'arshi, kuma shi ne ba aminin Allah.
وهو أمينه. وقد خدأت للأخمصيه الفرائش.
Alfara'ishi shimfiɗu na halara Allah al'arshi da furshu da samawatu baki ɗaya haɗa ta kwantar da kai la'ahamasai ga maɗankwarin takin takalmansa itaka ya shige ya take komai na halittar Allah, komai sammai bakwai, al'arshi, alfarshu, kursi, duk suka yi ƙasa, annabi ya taka ya shige saboda girman daraja.
زماني رسول الله.
Shehu ya ce zamani na manzon Allah.
وهو مكانه.
Annabi kuma shine bigiran zamanin nawa.
وذلك حسن العبد.
Wato duka komai a zamani na annabi nake gani.
صلى الله عليه وسلم.
Duk zamanin na manzon Allah ne. Bigiran kuma duk da nake inda duk nake manzon Allah ne. Makanin zamanin nawa. Na'am.
وذلك حسن العبد.
Wancanan ka cewa ma'aiki ne zamani na shine bigiri na shine tsarin wannan bawa in yas.
إن راش رائش.
In mai yayyafi da jifa da kibiya na makaru ya yi jifa, yayyafin kibiyoyi na sharri, to manzo Allah ne tsarin hisnul abdi kenan. Cewa manzo Allah ne zamanin nawa shi nake gani. A inda duk nake mazauni na manzon Allah ne. To duk wani mai jifa bismillah. Ka gani? Wanda ke son zai buge ni to ya zo gaɗa fasani. In jifa sharri ne ka zo ga manzon Allah. In dai ka riƙe annabi ba abin da zai faru. Shi Shehu yake nuna mana. Na'am.
وشمس الهدى.
Shi annabi rana ne na shirya.
ليس العدا.
Zaki ne kuma na makiya.
هيكل الندى.
Shi kuma karankarma ne na baiwa, body body jikin baiwa ne na Allah, baiwar Allah, annabi Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم. وهو شافع يوم القيامة.
Shi kuma mai ceto ne ranar alƙiyama.
نائش.
Mai kai mutuƙa cikin ceton bayi alƙiyama.
ثنائي عليه.
Shehu ya ce yabo na ya tabbata ga manzo Allah ko
ثنائي عليه قد كفاني.
fani hakika yabo na ga manzo Allah ya yi ni duniya da lahira.
فصليا عليه.
Allah na kiraye ka na roƙe ka kai salati ga manzo Allah.
إلى الآباد.
Har zuwa abadun ɗan abadu.
فهي المعائش.
Shi ta ce marayata mai daɗi gare ni shi ne salati ga manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. حرف الخاء. خدمت رسول الله شوقا محادثا به سامرا في ذكره ومنافسا.
حملت وربي بالوداد أمانة وعهدا أرائها ولم ألف ناكسا. رفعت لواء الحب والذكر ساميا وقررت هماما ومن كان هارسا. أردت لذكر المصطفى شغفا به ونام أخي كان عندي محادثا. فأرتعت نجم الفكر في روت وصفه بمرتع أنس لم أجد فيه آيسا. فيا لك من مرأى هناك ومرتع يهيج حويناه قديما وحادثا. ويمعن طول الدار شم عرجه لسام وحام ثم من كان يافسا. محمد عبد الله أحمد حامد عليه صلاة الله مثنى وثالثا. عليه صلاة الله بالذات، عليه صلاة الذات بالذات وعدها، ويعلو غرامي بالمدائه نافسا. بأضعاف ما تجري من الآن دائما وما تبت للمحبوب فيه محادثا. حرف الخاء.
Harafin ƙafi, Shehu ya ce:
خدمت رسول الله
Na hidimta wa manzon Allah halin kasancewa ta ina mai shauƙi gare shi.
شوقا محادثا به.
Ina mai hira da shi ta rana da yamma, muhadasa kenan.
نعم. سامرا في ذكره.
Ina mai hira da shi ta dare, fi zikirhi, cikin ambatansa. In hira da shi da rana da yamma da daddare ma ina hira da manzo Allah. Hirar rana da dare shine muhadasa. Amma dare daga nan har ake to alfajir sunan wannan hirar musamara.
نعم.
To ina mai hira da shi da daddare da ambatansa, ina mai hira da shi da rana da shuhudinsa. Kullum aikina kenan.
ومنافسا.
Ina mai zance da shi dai.
حملت وربي
Amanatan, ni na ɗauki amana wa ahadan da alkawari, amana soyayyarsa, wa ahadan da alkawarin kiyaye soyayyarsa da kuma ainihin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yarda da mu da shi. Ina riƙe da wannan.
أرائيها.
Wa rabbi, da Ubangiji na Allah ne rantsuwa cewa dai ni na ɗauki amana da alkawari na manzo Allah, ura'iha, ina mai kiyaye ta. Walan ulfa na kisa, ba za a same ni ba ina mai warware alkawarin nan da kuma ɗaukan amana.
ولم ألف ناكسا.
Abada ina kansu ba zan warware ba. Akbar. Na'am.
رفعت لواء الحب
Ni kuma na ɗaukaka tutan nan ta soyayya, soyayyen manzo Allah
والذكر والذكر
da ambatan Allah.
ساميا.
Halin kasancewa ta ina maɗaukaki.
وقد ردت حماما
Hakika na hore Hammamu,
ومن كان حارسا.
na kuma hore Harisu. Sunan mutane ne Hammamu da Harisu, masu wuyan sha'ani. Ko ka ce wato Hammamu kurma wanda baya ce eh, Harisu kuma mara baki bebe. Ai sai ɗaukowa ina ambatan manzo Allah, ina yabansa da ita.
بمرتئ أنس
A makiyaya na ɗeba kewa
لم أجد فيه آئسا.
da babu ina samun wato a'isan mai ɓarna fiye cikin wannan gonar da shingen.
فيا لك من مرعى هناك
Ya al'ajabin abin da yake cane gare ka na daga magana ko da makiyaya mai ƙaye.
ومرتع بهيج حميناه.
Fayalaka min mar'an, al'ajabin mamaki ya tabbata gare ka daga abin kiwo hunaka a can wamarta inda abin kiwo. Yawwa.
حميناه قديما وحادثا.
Da muka riƙi wannan shingen tsararre kadiman tun na tintintini shingen wa hadisan da kuma sabon shingen da aka gewaye aka daɗa kewaye shi. Mun riƙe shi wannan matsari ne kuma wajen shinge ne na Annabi da yake tsararre kadiman wa hadisan.
نعم. وحادثا.
Da can bangon da aka na kiyaye wannan shingen mai tsare shi ne daga afkuwar masu yin 'yan aisu masu ɓarna. Yanzu ma da aka sake sabon garu aka daɗa gine shi, shi ma tsararre ne daga barin afkawar masu ɓarna. Shine ainihin cikin hadara inda ake gano sanin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
صلى الله عليه وسلم. ويمعن طول الدهر شم عريجه.
Shammu arijihi, shaƙar ƙamshin nan na manzon Allah yana wahaltar da bayi tsawon zamani.
لسام.
Tun daga zamanin Sabu.
وحام.
Har zuwa zamanin Hamu.
ثم من كان يافسا.
Sannan kuma da wanda ya kasance ya fi su, 'ya'yan Annabi Nuhu ne. Samu da Hamu da ya fi su. To wayannan tun zamaninsu halittar Allah take shan wuya, take wahala akan samun shaƙar manzon Allah da ƙamshinsa. Kuma mu ga mu muna ta shaƙa saboda albarkacin manzon Allah da soyayya.
Sallama.
Su yaya ne guda uku su suka haifi mutanen duniya. Samu, Hamu, ya fi su. Samu ya haifi Larabawa. Daga nan ne manzo Allah ya fita. Sai kuma Hamu abu Turki, abu Sudan, wancan kuma Abu Arabi, ya fi su kuma Abu Turki. To wa'annan uku in suka haɗu, to su ne jinsin halittar duniya baki ɗaya na kauni. Su da 'ya'yan Annabi Nuhu tun zamanin can Annabi Nuhu, su ne waɗanda ya haifa. To waɗannan tun a wannan zamanin ake shaƙar ƙamshin Annabi Muhammad, kuma yake wahalarwa, sai an tsaya, sai an narke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa sai kaga a cikin mutanen bayan Allah ɗaiɗaiku aka zaɓa suka shaƙa. Su ne annabawa, sai kuma waliyan da ba su da yawa.
Muhammadu.
Annabi Muhammadu.
Abdullahi.
Bawa ne na Allah.
Ahmadu.
Annabi Ahmadu kuma.
Hamidun.
Mai yabo ne ga Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
Masna.
Biyu.
Wa salisa.
Uku uku duka. Abin da Shehu ke nufi, duk wani abu mai biyu biyu, Allah ya salati ga annabi adadin biyun. Ido biyu ne, hanci biyu, labba biyu, kunne biyu, Allah ya salati adadin duk biyun biyun duniya da lahira. Wasalisa, abu mai uku uku, duk wani abu wannan uku ne na jinsin halitta, wato mutaharriki ne ko kuma sakiti ne, jamidi ne na halittar Allah, duk wani abu mai uku, inda duk ka duba kawai ga kaga uku, Allah ya salati adadin uku. Ƙofa ɗaya, biyu, uku, Allah ya adadin wannan ƙofa. To duk wani abu mai uku je kaka ƙirga shi, ba adadi duniya da lahira. Wasalisa, mu za mu ce wa rabi'a wa khamisa wa sadisa wa ila ma la nihayata bi. Allah ya ta salati ga annabi adadin.
Alaihi salatu zati.
Salatin zati shine Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Bizzati wahdaha.
Da zati kuma ita kaɗai.
Wa ya'lu garami.
Shehu ya ce bege na kuma ya dinga ɗaukaka.
Nafisan bil mada'ihi.
Yana mai furuci bil mada'ihi da yabannin manzo Allah, shi yabannawa.
Bi ad'afi ma tajri min al'ani.
A bisa ninke-ninken abin da take gudana daga yanzu.
Da'iman.
Tutur.
Wa ma tuktu lil mahbubi.
Matuƙar dai tuktu na fifita sababin abin yabo na abin yabon Allah.
Fihi.
Matuƙar na zamanto na fifici wani na a cikinsa. Muhadisan ina mai kuma zance.
Fihi.
Fihi cikinsa shine yabo.
حرف الذال. ذكرت رسول الله من زهزه الحرجا وواصلني دهري فصرت كمن حجا. يعرقني ذكر العمين فليلتي كعام وخير الخلق قد أتخف الفلجا. هوى أقرب التذكار قلبي وإنه مدى الدهر لا يلفى يفارق ذا البرجا.
نشوت بذكر المصطفى قبل نشأتي، أيا آزلي دعني فقلبي به لجا. حلفت يمينا إنني الدهر ناسج لأمداء خير الخلق يا نئمه نسجا. دويت به نشر العلوم وإنني مررت به البحرين يا خبزا مرجا. يمد جميع الكون نور بهائه ويمهو جلالا كل بطل متى دجا. يمد جميع الكون نور بهائه ويمهو جلالا كل بطل متى دجا. كذا في حنين قبله فتح مكة وقد دوخ الأحزاب فوجا يلي فوجا. ببدر وأحد قد تبلد ومها به بطل فهر كان من قبله دجا. فصلى عليه الله في كل طرفة أديد الخسا والرمل ما زازها الهرجا. وصلى عليه الله في كل ذرة صلاة تخيط البحر والفلك والموجا. ويؤطي أبيدا ما يروم وفوقه بجاه رسول الله من علم الحجا.
Alamar hajja.
عليه صلاة الله في كل حالة وعال وصاب ثم من هازه زوجا.
هذا زوجا.
حرف الذال.
نعم.
ذكرت رسول الله
Harafin zal, Shehu ya ce na ambaci manzo Allah.
من زحزح الحرجا.
Annabi Muhammadu shine wannan da ya nisantar da barna da alfasha da aibu an ƙauli.
وواصلني دحري.
Man zaza alharja, ya nisantar da aibu shine hijabi, barna kenan, daga barina. Wa wasalin, isadar da ni da Allah da hari matuƙar zamani na.
فصرت كمن حجا.
Sai na zamanto kamar wanda ya haji. Tun ban je haji ba ake gani na Alhaji Alhaji. Saboda me? Saboda son annabi da samun wusulin da wasalar da ni da iya da sanin Allah da na yi. Ina bafanji, an san bafanji wanda bai taɓa zuwa ko airport ba balle ya je haji. To ni tun ina bafanji na zama kamar Alhaji, fasirtu kamar hajja, saboda kwarjinin soyayyar manzon Allah. Annabi ne wani waƙa da ko sisi ce kai wannan nan kai kuɗi alali. To shi ne abin da yadda ake ta gani annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi komai. Allah ka ba mu. Na'am.
يؤرقني ذكر الأمين.
Ambatan amintaccen Allah annabi Muhammadu yana hana ni bacci.
فليلتي كعام.
Dare na kuma dan albarka na aikin da nake a ciki ka amin kamar shekara guda ne. Duk dare ɗaya abin da nake yi na salati da yabo da abubuwa kamar shekara ne saboda albarka. In an samu albarka kwanuka shi kenan an gama. A shi ne muke cewa ba Shehu ya yi rayuwa shekara 77 har ma ba awa 5. Amma in aka ce ga ayyukan Shehu ka ji kaɗan, ɗauka za ka yi wannan ya rayu a duniya ya haura ma shekara 1000. Ayyukan saboda albarkar rayuwa. To ka ji ashe ga sirrin saboda manzon Allah da yabansa ne lailati ka amin. Duk dare na ɗaya kamar shekara ne. In ka ga abubuwan da ake da daddare a ce gashi, imani ba zai, tunani ba zai iya, sai dai imani kawai. Ba komai ba ne yake sa haka, albarka ce. Shehu ya samu albarka a rayuwa, Allah ka ba mu ma. Lailaci dare na ɗaya takka amin kamar shekara guda ne. Khairul khalqi, fiyayyen halitta annabi Muhammadu.
قد أتخف الفلجا.
Hakika ya tsarabantar man da rabauta. Cikin rabo kullum annabi guzarar rabauta yake ta bani.
نعم. حوى أقرب التذكار قلبي.
Zuciya na ya tare kunaman nan ta tintintinin manzo Allah.
وإنه
Kunama wacce take sa in ta harbi sai tunani. To tana cikin zuciya ta ɓal, ƙara bani take ɓal. Kunama tana ta harbi ko sai ƙara shauƙi nake, kaga ƙarawa take. To kunama tintintinin cikin annabi zuciya na ya tare shi. Allah ka ba mu muma.
آه.
وإنه
Haƙiƙa shi manzo Allah ko babu kana samun manzo Allah matuƙar zamani.
مدى الدار لا يلفى يفارق ذا البرجة.
Ya rabu da wannan burjin zuciyar ko kuma kunama nan da take ta harbi ina ta samun ƙaruwar shauƙi da ambatan manzo Allah, ba ka samun ta matuƙar zamani ta rabu da wannan zuciyar. Kullum tana nan, to manzon Allah kenan.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
نشوت بذكر المصطفى قبل نشأتي.
Na tashi ne da ainihin ambaton abin zaɓin Allah tun gabanin tashi na. Na tashi da ambatansa tun ban tashi ba na tashi. Ma'ana faruwa, samuwa ko ma'ana tun ba ni kenan nake cikin ambato da yabon manzon Allah sallallahu tun a alamul arwahi kenan. Tun ban zo na zama ni gani ni alamul ajsadi na zama mutum ba, na zama alamul tashtitin nan ni tun ina can tare da shi a ruhi tun ba ni kenan. Na'am.
أيا عازلي.
Ya kai mai zargi na cikin soyayya ta manzon Allah.
دعني.
Rabu da ni.
فقلبي به لجا.
Zuciya na ya yi zurfi bihi da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Duk abin da za ka yi min na zargi ba zan dawo ba sai dai in ƙara gaba. Ka ji soyayya kenan.
خلفت يمينا.
Na rantse rantsuwa.
إنني الدهر ناسج.
Haƙiƙa ni mai saƙawa ne matuƙar zamani.
لأمداء خير الخلق.
Ga yabannin nan na fiyayyen halitta.
يا نعمه نسجا.
Ya ma dallansa da saƙawa, kullum ina saƙa yabon manzo Allah.
طويت به نشر العلوم.
Na naɗe kuma yaɗa ilimai bihi da manzo Allah.
وإنني
Haƙiƙa ne yes.
مررت به البحرين.
Na cakuɗanta kogi guda biyu bihi da manzo Allah, baharul shari'ati da baharul haƙiƙati.
يا حبذا مرجا.
Ya madallansa wannan cakuɗawa don sai an haɗa dama kogunan biyu tafiya take kyau. Sannan Islamu yake cika, sannan imani kuma yake tabbata. Eh, kamar yadda Imam Malik ya faɗa ne, wanda ya ce zai tafiya da kogi ɗaya ba ɗaya ba kuskure ne. Man tasawwafa ko man tafaqa wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqa faqad tazandaqa. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa.
قطع.
Wannan ce shari'a kawai ba ruwansa da zancen ma'arifa, ba ruwansa da zancen haƙiƙa sanin Allah. To wannan cikakken fasiki kenan. Dan banda zagin bayin Allah ba abin da zai yi. Komai aka yi kace ba iya ba. Shi sa fasikan suka yi mana yawa. Komai ba iya ba, komai kafirci ne, komai bid'a ne, tafassuki ne. Da nassin hadisi zagin musulmi fasikanci ne, sibabul muslimi fiskun. In kuma ka fara shirye-shiryen ya za mu yaƙe shi, ya za mu yi mu ci mutuncinsa, wannan kuma wa qitaluhu kufurun. To duk sannan mutum ya ce ya ja ya tsaya a ilimin zahiri ba ruwansa da na baɗinu bayan da shi a shari'ar sai an haɗa da shi sannan addinin yake cika. Ka ce kai ɗaya ka ɗauka ba ruwanka da ɗaya, zagin ma ɗayan za ka yi, to fasikanci ne. Idan kuma mutum ya ce ba zai yi shari'a ba, ba ruwansa da ilimin zahiri, ba ruwansa da fiƙihu, ba ruwansa da kaza, ba ruwansa da kaza, shi kawai haƙiƙa ne, shi ilimin haƙiƙati ne, shi sufi ne, man tasawwafa kenan. Wannan shi kuma tasa matsalar har ta fi na tafassuƙin. Shi ya ce faƙat ta zandaka, wannan kuma ya yi zindiƙanci, ya zama zindiki. Domin shi tsayawarsa a nan ya zama zindiki, idan ya bar ma takalifu kuma ya zama kafiri. Ce tsananin ya san Allah ba zai sallah ba, duk wani wanda bai biyo hanyar da muke a kai ba ba daidai yake ba. Mu ne nan za mu abin da muka ga dama, saboda mu ne ainihin kaza kaza, wannan zindiƙanci ne. Shi kuwa zindiki shine kafiri ya sha mama ya bawa shaƙiƙin kafiri shine zindiki. Ƙaramin ƙaninsu shine Shine fasiki da zindiki da kafiri, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma zindiki ne shaƙiƙin da yake bin kafiri, shi ko fasiki ubansu ɗaya, tsakaninsu ma da wasu. To duk wanne ya tsaya bai haɗa abubuwan nan tare ya tafiya da su ba, ya ce zai ɓangare ɗaya zai, tunda nazala Jibrilu awwalan bil shari'ati wa nazala saniyan bil haqiqati ko? To ai abun a ɗaya yake, ba za su rabu ba ne. Shi sa idan malami ya kama ɓangare ɗaya ce da nan zai yi can baya yi, baya samun kamala a ilimi. Da yawa za ka ga wanda sun ce su sufancin kawai ba ruwansu da wani shari'a. Me suka zama? Me suke zama? Ba halaka ba? Mutum ya mutu a kafiri ya je ya sha suburbuɗa wala kiri, sha wahala tun a duniya, a mutu ba imani, an bar hanyar Allah, an bar hanyar manzon Allah. Ko mutum ya ce shi ba ruwansa da abin da Allah ya tabbatar ya ba manzon Allah na haƙiƙa, ilmul baɗini, ka zo ka ce kai ba ruwanka, kai sai zahiri, sai kai ta ɓarna kuma ka zama fasiki, kai ta zagin bayan Allah, kaga kowa bai iya ba sai kai. Kai ka san shari'a, kai ne ka iya, kai baka iya komai ba, baka san komai ba. Sai ka haɗa shari'a tare da haƙiƙa sannan ka zamanto tafiya ta yi kyau. Wa jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa, in ji shugaban shari'ar Imamu Malik. Ko? Shari'a duk waɗannan bayan Allah dukkaninsu sufaye ne. Duk wani wanda ka riƙa ka ce dukkaninsu, duk wanda ma za a jingina wani abubuwa da yawa na rashin kirki da yawa za ka gani kawai sai dai a faɗa wasu bayan Allah haka. Amma magabatan nan namu da masu mazhaban nan dukkaninsu tafiya ba ta yiwu ba sai da suka zama sun haɗa shari'a da haƙiƙa, sanin Allah. Ko littafin shari'a ba an ya'rifa rabba ko? Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Tashihu imanihi. Ta ya za a imani ya ingantu ba tare da ainihin bin hanyar mutanen Allah da sanin sufanci ba? To wannan abu ne a fili, duk wanda ya ce zai kaucewa haka shi zai shiga haɗari. Bayan Allah da suka ijtihadi suka bayyanar da abubuwa ba su ban mu a rufe ba. Gashi Shehu ya ce marartu bihil bahraini ya habbazal marja ko?
يمد جميع الكون نور بهائه.
Hasken nan na kwarjinin manzo Allah yana daɗi ga ainihin wato baki ɗayan halitta.
ويمحو جلال كل بطل متى دجا.
Yamhu yana share kulla budulin dukkanin barna mata dajja ko da yaushe cida ya ruri sai manzo Allah haskensa ya share wannan ainihin barnar.
ببدر.
A Badar.
وأحد.
Da Uhudu.
قد تبلج ومحا.
Hakika hasken manzo Allah ya haskaka wan maha ya share bihi da wannan hasken ya share da shi wannan hasken ya share, annabi ya share budul fihirin barnan nan ta ƙabilar Fihiru.
بطل فهر. كان من قبله دجا.
Da da ya kasance mai duhu kirin ya yi cida, amma hasken manzo Allah ya share shi.
كذا في حنين.
Haka nan a Hunainu.
قبله فتح مكة.
Gabanin Hunainu ma fatahu Makkata duka sun ci wuya, tambaye su mana da daɗi. Hasken manzo Allah ya waɗe su. Na'am.
وقد دوخ الأحزاب.
Hakika manzo Allah ya rugurguza ta tarkiyar kafirai a gaza wata handaki.
فوجا يلي فوجا.
Jama'u suna bin jama'u duka annabi sallallahu alaihi wasallama ya rugurguza su da haskensa.
فصلى عليه الله.
Ubangiji Allah ya yi salati ga manzo Allah.
في كل طرفة.
Cikin dukkanin kyaftawar nan na mai ido duka na halitta.
عديد الحصى.
Allah ya yi salati gare shi adadin tsakonkwani.
والرمل.
Adadin garin rairayin duniya.
ما زحزح الحرجا.
Allah ya salati ga manzo Allah matuƙar ya nisantar da barna da hijabi daga barin bayi sallallahu alaihi wasallama.
وصلى عليه الله.
Ubangiji Allah ya yi salati gare shi.
في كل ذرة.
Cikin dukkanin zarra.
صلاة تحيط البحر.
Ko ƙwaya ƙwaya zarra ko ina take a duniya da lahira, Allah ya salati adadin haka. Salatin da take kewaye wato kumfar kogi.
والفلك.
Da jiragen ruwa, ma'ana da tekun gabaki ɗaya.
والموجا.
Da kumfar kogi, salatin tuhiɗa. Salatin tuhiɗu.
البحر.
Kogin.
والفلك.
Da kumfar kogin.
والموجا.
Da kuma fulka jiragen ruwan, wal mauja da kumfar, ma'ana duk tekun duniya da ruwan duniya, salatin tafi ƙarfin yawan wannan.
ويعطي أبيدا ما يروم.
Sannan kuma ya ba wa bawa abin da yake so yake ƙauna.
وفوقه.
Da burbushin saman da haka ya ba shi, shine ni in yes.
بجاه رسول الله.
Allah ya ba ni sama da abin ƙaunata, sama da abin neman mu, Allah ka ba mu.
آمين.
Albarkacin manza Allah.
من علم الحج.
Wannan da ya sanar da bayi muminai aikin hajji.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manza Allah.
في كل حالة.
Cikin dukkanin hali.
وآل.
Da alayensa.
وصحب.
Da sahabbai.
ثم من حازه زوجا.
Sannan da abin da ya tare shi na daga matekunsa, mana salati da salami ya gamgama matayen manza Allah radiyallahu anhu.
حرف الزاء. زعنت وقدت الخلق بالمنه ألفظ, وحب رسول الله والأهد أحفظ.
Ba.
نسير يسير يزدري وحد بازل, ولي مقول يهدو وبالمدح يلفظ. وقد علم الأقوام أني مبرز, ومن مرد جاروا علي وأغلظوا. وأنا أبالي والرسول مجاوري, إذا صد أرباب النفوس وأحفظوا. وإني يا عبد الله أتلو كتابه, وجنب رسول الله داري أقرز. وإن رجال الله دانوا لطاعتي, ولي برسول الله درع مغلظ. فأين عناية الإله بفضله ببدو ومصر جانب الدار تلحظ. ومن لاحظته عينها خف كلما يخاف عليه والأرض يقرز. فأشكر ربي بالأمين ووده, سأخدمه مدحا مدى الدار يحفظ. عليه صلاة الله ما قال صادق, وحب رسول الله والأهد أحفظ. عليه مع العالي الكرام وسابي كذاك سلام ما الجناب مقرز. زعمت.
Shehu ya ce na maraita, harafin zaji, na maraita ma'ana na tafi.
وقدت الخلق.
Na jagoranci jan halittar Allah.
بالمدح الفظ.
Ina mai lafazi da yabon manza Allah.
صلى الله عليه وسلم. وحب رسول الله.
Na tafi zuwa manzan Allah ne. A hafazu.
أحفظ.
Ina mai kiyaye hubba Rasulillahi, soyayyan nan na manzan Allah.
والأهد.
Da alkawari na soyayya.
نسير بسير.
Muna tafiya da kuma tafiya fa.
يزدري وحد بازل.
Da tafiyan nan yake wulaƙantar da gaugawan nan na Bazilu shaho.
ولي مقول.
A gare ni akwai kwaɗon harshe na yabo.
يحدو بلمداه يلفظ.
Kwaɗon harshen da yake kaifafa cikin magana da yaban manzo Allah. Yalfazu kuma yake lafazi da yabanni ga manzo Allah.
وقد علم الأقوام.
Haƙiƙa sufaye bayan Allah sun yi sani dukkaninsu inda suke bayan Allah na zamani na da masu zuwa da wanda suka shuɗe, inda mutanen Allah ne sufaye ko, to haƙiƙa sun yi sani.
أني مبرز.
Ni
أني مبرز.
Ni abin yin fice ne da kayi a gare su. Mubarrazun ko.
ومن مرد جاروا علي.
Masu hasada kuma da sababin ciwon da yake zuciyarsu na hasada, jaru alayya, sun yi zalunci a gare ni da zagi.
وأغلظوا.
Sun kaurara magana a kaina. Na haka bayan za ka fara ba. An saba tintin tintin Sun sani, kowa ya san ni ne a gaba, na yi kayi, na yi fice cikin annabi da kuma taimakon addini da shari'ar musulunci da yaɗa addinin a zamanin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya sani ni na jaddada, ba kamar ni. Amma saboda ciwo da yake cikin zukatan wasu daga cikin hasidai, shine hasada. Jaru alayya, sun yi zalunci a kaina. Me zalunci? Ta ƙawula to abin da ban ji ba ban gani ba an ɗora mu an komai ba abin da ba ko wa agalazu suka kaurara maganganu. Shi sa idan mutum ya ji wani zagi ana yi wa Shehu ko na mutanen da suke ba komai, tuntuni an saba haka abin yake. Kuma alamar ƙabulin, alamar ma'aikacin kenan, alamar hadimin annabin kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
In an zagi wani ne to tuntuni gashi ba komai. Amma min maradin ne wanda ba su da lafiya, wanda suke da lafiya suna zagi? To na'am.
Alayya wa aglazu.
Suka kuma kaurara kaina.
Wa anna ubali.
Ta yaya zan kula, ina ruwana?
War rasulu mujawiri.
Manzo Allah shine mai maƙoci na a tare da ni, ina tare da annabi, ga taimakon annabi, ga maƙotakarsa tare da ni, da kullum na tare da annabi. To don me zan kula da wani mai cuta? Na san ma yanayi ma'ana ubali, ta ya zan kula? In ramuwa ce kuma na san na da maimun kuma yana rama mun, shine Allah. Kaga mutum yana ihu sai ya rama, bai da mai rama man ne. Wa'anna ubali war rasulu mujawiri.
Idza sadda arbabun nufusi.
Idan ma'abocin rayuka suka tattoshe ƙofofinsu.
Wa ahfazu.
Suka kiyaye abin da suke da shi, ko masu dukiya ko masu wata alfarma, yayin da suka kori kowa suka hana kowa, ba ruwana. Wa'anna anna ubali, duk wani mai mulki ko mai kuɗi ko mai adi ya je ya riƙe abinsa. Anna ubali, in ka toshe ƙofa, to na zo ƙofar ne? Ni da nake ƙofar annabi?
Sallallahu.
A'a, war rasulu mujawiri. Anna ubali idza sadda arbabun nufusi. Anna ubali, yayin da suka kaurara zagi, ba ni da kulawa. Allah ka ban mu da annabi. Hutun kenan. Na'am.
Wa inni Abdullahi.
Kuma gashi haƙiƙa ni bawa ne na Allah.
Atlu kitabahu.
Ina karanta littafin Allah shine Alƙur'ani.
Wa jamba rasulillahi.
Ni kuma uƙarrizu, ina yaban jamba rasulillahi, janibin nan na manzo Allah.
Dahari.
Mutuƙar zamani na.
Wa inna rijalallahi danu lida'ati.
Haƙiƙa mazaje na Allah, mutanen Allah, waliye a duniya a ko'ina sun kusanto sun taho liɗa'ati zuwa bi na, abin da na ce a kai suke. To kuma me zan kula? Mutanen Allah sun yarda da ni, na Allah na manzon Allah ne, na ja su muna tafa cikin annabi.
Sallallahu.
Ai kuma shi kenan. Rijalullahi danu liɗa'ati. Kowa ya san wannan. Duk garin da Shehu ya sauka, mafifitan mutanen masu tsoron Allah, malaman waliyan ko sarakuna ne, wanda kaga sun bi Shehu to waliyan sarakuna ne. Shi duk mutanen da suke tare da shi mutanen Allah ne. Shehu bai taɓa zama da wasu wannan na ba na Allah ba, ba sa bin sosai na Allah. Danu da da'ati. Wali dir'un mughallaz, akwai kuma sulke ko wanda yake abun kaurarawa, shine garkuwa ta kare jifa da mashin anto.
Wali bi rasulillahi dir'un mughallaz.
Da saboda manzo Allah wali
bi rasulillahi.
Silke mai kauri abun kaurarawa, da duk abin da za a jeho wannan abin da yake tare da ni sai ya lalata abin, baya shiga ta. Amma bi rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzon Allah. Duk wannan kamewar da wannan isar da wannan makotaka da annabi, masu sharrin da jifa ba su daina ba, ƙara yi suke, su ci gaba da yi. Amma silke wanda yake mai kauri, wanda yake lalata duk makamin da aka turo, ya tabbata gare ni bi rasulillahi.
Sallallahu
Da manzon Allah.
فعين عنايات الإله.
Ya ce ainiya ta ina, wato idaniya ta inayoyin Ubangiji Allah.
بفضله.
Da sababin farala Allah.
ببدو.
Na tulahizu lijambi tulahi ko ainu inayatul ilahi bi farlihi bi badal wa misri mu je can da talhazu.
جانب الدار تلحظ.
Idaniya ta inayoyi, tsaro na Ubangiji Allah, talhazu, tana hararowa, tana kallo ni.
جانبي.
Da janibi na gaba ɗaya, kallo na tsari, ba abin da zai same ni.
الدهر.
Matuƙar zamani a ƙauye ne.
ببدو. ومصر.
Ko a birni nake, ni da masoyana inna duk muke. To ainiya ina ta inayar Allah tana hararo mu, babu abin da zai same mu sai alkhairi. An mana haka kuwa bi faralihi, albarkacin farala ta Allah.
ومن لاحظته عينها.
Wanda idaniyarsa ko ta idaniyar inayar Allah ta hararo shi.
خف كل ما يخاف.
Sai abin duk da ake jin tsoro sai ya zama ya yi sauƙi, ya yi tahfifi, babu tsoron.
عليه.
Kullama ya hafu alaihi wal aduwu, maƙiyi kuma sai ya zama yana yin yabo.
يقرز. الله أكبر.
Saboda ainihin inayar Allah ta kallo. Duk abin da ake jin tsoro, kowa yana tsoron wannan abin zai zama haɗari, zai zato a wajenmu sai ya zama ba komai, mai sauƙi ne, ba wani haɗari, no problem kawai. Kuma maƙiyin da ya kai ƙiyayya ko ina sai ya wayi gari ya zama yana yabanmu, yana faɗar ai mutanen mutumin kirki, mutanen kirki ne, dole ne. Haka Allah yake tsarinsa, komai daren daɗewa. Shi sa bayan Allah ba sa faɗa da kowa. Dan su suna da wani sinadari, musamman masoya manzo Allah irin su Shehu. Akwai wani sinadari da Allah yake ba su, su suka san abin. Ba sa faɗa da kowa, duk inda ka kai da faɗa da su, da zagi da cin mutunci, sun san ƙarya kake, takalifi kake wa kanka, zuciyarka ba haka ba ne.
الله أكبر.
Saboda annabi ne da sirrin ma'aiki ne, dolenka ne ka so su. An kallafa wa zuciyoyi so. Duk inda ka kai da zagi sai dai kai, amma baka da dalili. Kuma yi kake a fili, ko don ka taya wani mahasadin, ko don ka burge wani, ko don ka, amma zuciyarka in za a tsaga lillahi wa rasulihi, abin nan ba haka ba ne. Shi sa ake yin afuwa, ba a rigima. Sai dai a ce Allah iyaye abin da yake janyo matsala, Allah ya kawar da ita. Shi ne. Ana yara akwai ɗan uwa in an yi rigima Usman sai an gama an je ko me za a yi, an kai ƙara gaban malam, an yi hukunci, ko an ce wane ne, ko me aka ce ba ya musu.
نعم.
Amma in an ma yi masa bulala ko an je an ƙwace an ce ba nasa ba ne, kuma abin nasa ne, wani abu ma bai san an yi ba, to sai tsakar dare, tsakar dare zai tashe ka kai da kuka yi faɗan. Wane wane ka tashi, ba kowa sai kai sai shi, ce ka dubi Allah, yanzu abin da aka yi ɗazun nan haka ne, yanzu dan Allah abin da aka kai ƙara ta aka yi mun bulala, dan Allah na yi maka, ka dubi Allah, ba mai jin mu sai Allah. Ce wallahi ba haka ba ne. To haka faɗa da Shehu haka yake. Duk wanda kaji ya kai matsayin ya kai, ya kai, ya tike da zagi da suka, da za ka same shi a gefe ɗaya, dan Allah, tsakaninka da Allah da gani sai kai, wallahi yabo za ka ji. Shi sa ni ce ko me za a ji a yi shiru, mu je zuwa nawa aka yi na da can ma da aka yi ya aka yi, yanzu an dawo Shehu ko ka bi ne ko a bi maka. Wannan haka Allah ya shirya da albarkacin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ƙara Shehu karama.
آمين.
Na Shehu ya ce ina gode wa Ubangiji na Allah da amintaccen Allah Annabi Muhammadu, ina gode masa shi, ina gode masa shi ma, ina yaba masa.
فأشكر ربي بالأمين ووده ووده.
Da kuma soyayyarsa.
سأخدمه مدحا.
Shehu ya ce da sannu fa zan yi hidima ga manzon Allah madahan da yabo.
مدى الدهر يحفظ.
Yabon ko da zan masa zai zama matuƙar zamani ana kiyaye shi, ana rera shi, ana fassara shi. Gashi ila yawmul qiyamati. Duk sukanka, duk baƙin ciki, ka isa ka kawo da diwani ne. Wannan diwanin? Ha ba. Yana fada annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Da za a ce yanzu a kwashe duniyan nan a yau wata, ana zuwa sababbin zaka ji diwani ya tashi. Ina nan duniya da lahira, diwanin Shehu da yabanni na manzon Allah wadda dahari tufazu. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
ما قال صادق.
Matuƙar faɗin nan na mai gaskiya cikin soyayya shine ne in yas.
وحب رسول الله والعهد أحفظ.
Ce kuma ina mai kiyayewa ga soyayyen manzo Allah wal ahda da kuma alƙawarin soyayya.
عليه مع الآل الكرام.
Salati ya tabbata gare shi da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
كذاك سلام.
Haka nan gaisuwa ita ma ta tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa.
ما الجناب مقرز.
Matuƙar janibin manzo Allah ya zama shine abin yabo, to Allah ya ta salati gare su. Shi ko janibin annabi shine abin yabo. Alhamdulillah.